الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 11 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammacin 15 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 148 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa likulli wujhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 149. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya sake cewa wa min haythu kharajta, ta inda duk ka fito lokacin sallah yayi kake son kai sallah, fa walli wajhaka, to ka juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram, sashin da masallaci mai alfarma yake na Makka. Wa innahu, lalle abin nan da ake sanar da kai, lal haqqu min rabbik, shine gaskiya daga wurin Ubangijinka wanda Allah ya saukar maka ta fuskar wahayi. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala bai zanto ba mai gafala dangane da abin da kuke aikatawa ku mutane. Su kuma Allah.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta, ta inda duk ka sake fita lokacin sallah ya kake son kai sallah, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka juyar da fuskarka sashin da masallaci mai alfarma yake. Wato an maimaita wannan magana har sau uku. Na farko, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Na biyu shine muka tashi a kansa yau, na uku kuma shi malam ya karanta yanzu. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatra, to ku juyar da fuskokinku sashin da masallacin mai alfarma yake, kuna mai fuskantar sa a matsayin alƙibla lokacin da za ku yi sallah. To wannan maimaitawar da aka yi so uku, sai waɗansu malamai suka ce kasancewar shi ne farkon hukunci da aka shafe a cikin musulunci, akwai buƙatar a jaddada wa mutane shi ba so ɗaya ba, har so biyu, har so uku, dan abin ya tabbata cikin zukatan. Shi yasa aka yi takrar littauki don ƙarfafa ma'ana. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, magana ta farko wajen fawalli waje haka shatar al-masjid al-harami na farko ana magana ne ga idan kana kallon Ka'aba ga ka ga ta. Amma na biyu, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik, ana magana ga mutumin da yake cikin garin Makka a wata unguwa daban inda baya samun damar ganin Ka'aba ido da ido. Wajen na uku, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, wannan ana magana ga mutumin da yake sauran bangarori na duniya.
Ina fata an fahimta. Wanda yake a garin da ba Makka ba. Wato na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu yana cikin Makka amma baya ganin Ka'aba, na uku idan yana sauran wurare. To wannan wani zancen da waɗansu malaman suke, waɗansu kuma suka wani zancen makamancin wannan amma ba wannan ba, suka ce na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu idan mutum baya ganin Ka'aba a ko ina yake a duniya, na uku idan mutum ya kasance kharajan musafiran, mutumin da yake matafiyi a halin tafiya. To da mu ce tauhidi ne, da mu ce a'a kowane zance cin gashin kansa yake yana ba da waɗannan ma'anoni guda uku da muka yi bayanin su yanzu, wanne ya fi dacewa? Shine malamai suka ce idza dara al-lafz bayna at-tawkid wa at-ta'sis fal aula hamluhu ala at-ta'sis. Idan dai lafazi ya zanto kila ya ba da ma'ana ta tawkidi, ƙarfafa wata ma'ana da ta wuce baya, kila ya kawo sabuwar ma'ana, to ɗaukan shi akan ya ba da sabuwar ma'ana ya fi muhimmanci sama da ɗaukan shi akan tawkidi ke, li'anna al-asla at-ta'sis lit-tawkid. Dan tawkidi ba shine asalin zance ba, kawo shi ake daga baya, amma at-ta'sis gina sabuwar jumla da zaka ba da sabuwar ma'ana shine asalin zance. Akan yi zance ne dan a ba da sabuwar ma'ana, ba da a ƙarfafa ta baya ba, amma wani lokacin a iya ƙarfafa ta baya. Ina fata an fahimta. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar wannan masallaci mai alfarma, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kada mutane su samu hujja akan ku. Su wane ne mutane da ake cewa kada su samu hujja akan ku? Shine waɗansu malaman tafsiri suka fassara su da cewa su ne wato ainihin ahlul kitab, kada Ahlul kitabi su samu hujja a kanku, domin inda a ce kun ci gaba da sallan kallon Baitul Maqdis kuna sallah, to da Ahlul kitabi sun samu ta cewa, musamman Yahudawa, cewa gashi suna kallon alƙiblar mu amma sun saba addinin mu. To amma sai Allah ya canja muku da alƙibla ta wato ainihin Ka'aba. Kaga yanzu ba su iya cewa kun ba alƙiblar su kun saba aqidar su, dan yanzu alƙiblar ma an canja muku ba irin tasu bace ba. Shine li Allah yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka zalunci kawunan su daga cikin su. To su wane ne allazina zalamu? Allazina zalamu a nan gurin mutanen Makka, domin su ne waɗanda suke shirka. Az-zulmu shine ne ashirk. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. هذا الظلم شيء الشرك. إلا الذين ظلموا، sai fa waɗanda suka yi zalunci minhum daga cikin mutane, su kam ko yaya sai sun samu ta cewa shine abin da mutanen Makka din suka rinka cewa, tunda ma ya dawo yana kallon alƙiblar mu ta Makka, zai dawo ma a sannu a sannu zuwa ga addinin gargajiya din na bautar gumaka din, bautar Lata da Uzza. Ba dai ya zo yanzu da ba yana kallon Baitul Maqdis ba, yanzu ya dawo a hankali zai dawo. Shine illal ladina zalamu, sai sun samu cewa ko da ba su da gaskiya, ba wai dan suna da gaskiya ba. Waɗansu malamai kuma suka ce illa ɗin nan istisna'un bi ma'anar wawi, an gane ko ma'anarsa li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kar ahlul kitab su samu hujja akan ku, illa allazina zalamu, haka kuma kar waɗanda suka zalunci kawunan su samu hujja akan ku. Sai zanto illa bi ma'ana alwawu kenan. Ma bil Madinati darun ghairu wahidatin darul khalifati illa daru Marwana. Kaga illa daru Marwana bi ma'ana wa daru Marwana. Wa kullu akhin mufariquhu akuhu la amru abika illa al farqadani, ay wal farqadani, illa bi ma'ana al waw. Waɗansu kuma sun raunana wannan lokacin suka ce ba shahararriya bace a wajen larabci, tana nan istisna'i yana nan akan babin sa, ba wai ainihin ya zo ne bi ma'anar waw. In mun ɗauke shi istisna'i yana nan akan babin sa dai, wallazina zalamu minhum sunu mutanen wala takhshawhum wakhshawni. To a nan gurin in mun ɗauka a cewa mutanen Makka ake nufi illal ladina zalamu minhum, wanda shine ya fitowa zahiri a tafsiri, sannan sai muka ɗauki istisna'i cewa yana nan a babin sa istisna'i, to me ya kamata ya zanto istisna'un muttasil ko munqati? Ya fi kamata ya zama al-istisna al-munqati, domin kafiran Makka jinsi ne, ahlul kitab kuma wani jinsi ne daban. Kaga nan al-mustasna min ghairi jinsi mustasna minhu, ina fata an fahimta, sai zanto illa bi ma'ana lakin. Sai Daidai, amma waɗanda suka zalunci kawunansu daga cikin su, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron duk zargin da za su yi, je su yi ta yi. Wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai inda Allah. Wa li utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku. Cikakkiyar ni'ima ita ce shar'anta muku abin da ya dace da ku na dokoki, sawa'un abin da ya shafi ibada, sawa'un abin da ya shafi ma'amaloli na rayuwa, doriya akan abin da aka shar'anta muku na aqida, abin da ya kamata zuciya ta kudurce, wanda gaba ɗayansa wanda ya dace da rayuwar ɗan adam. Ba abin da ya dace da ɗan adam a ban ƙasa sama da dokar da Allah sai ya tsara masa. Dukkan dokar da ba Allah ne ya tsara ta ba, sai ka samu akwai rashin dacewa da juna tsakaninta da mutane. Amma dokar da Allah ya tsara ita ce take dacewa da mutane. Wali utimma ni'mati alaykum, zan suka ni'mata a gare ku ta hanyar shar'anta muku duk abin da ya dace ga maslahar ku ta rayuwa, maslahar ku ta addini. Wa la'allakum tahtadun, kuma domin ku zanto shiryayyu sun fusu. Dallatin.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون.
Allah ce kama arsalna fikum, wato zan cika ni'imata a gare ku kamar yadda dama na aiko a cikin ku rasulan, wato manzo na musamman shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rasulan wato kamar arsalna fikum rasulan minkum, manzo daga cikin ku mutane, wato jinsin halittar ku bai saba muku ba. Yatlu alaikum ayatuna, yana karanta muku ayoyin mu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, kuma yana karantar da ku alkitab shine littafin da aka saukar a kansa, wal hikma, sannan yana koyar da ku al hikma shine sunna ta ce sallallahu alaihi wasallam. Domin al-Imam Shafi'i ya ce na ji daga wajen sama da mutum ɗaya cikin ma'abuta ilimi, kai ban samu ma wani saɓani ba dangane da ma'abuta ilimi, inda duk aka kawo alkitab aka kawo al-hikma, to alkitab din in dai manzon Allah yake magana akan sa ana maganan Qur'ani ne, al-hikma din kuma ana nufin hadisi. An fahimta ku? Da haka aikin manzo sallallahu alaihi wa sallam kenan, yatlu alaikum ayatina, karanta ayoyin a matsayin lafazi da mutum zai iya karatu, wa yuzakkikum, tsarkake mutane daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, daga dattin shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sako zuwa ga ayyuka na da'a. Yuzakkikum tazkiya din kenan. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, sai kuma ya sanar da ku ma'anar littafin da dazu aka ce ya karantar da ku lafazin sa, yatlu alaikum ayatina kenan. Yanzu sai ya koyar da ku ma'anar sa, shine yu'allimukum alkitaba wal hikma, ya kuma koyar da ku sunnar sa. Hikimar a nan kaga an ambaci alqur'ani so ɗaya, ai so biyu, amma sunna an ambace ta so ɗaya. Domin da aka ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, yatlu alaikum ayatina, ai alqur'ani shine ayatina din. Wa yuallimukum alkitaba, kuma dai alqur'ani din shine alkitab wal hikma. Sai aka ambaci qur'ani so biyu, aka ambaci sunna so nawa? So ɗaya. Saboda shi qur'ani hidima biyu yake buƙata a yi masa, a iya karatunsa wajen lafazi, a san ma'anarsa. Ita ko sunna abin da suke buƙata a karanta lafazin ayi aiki, la yuta'abbadu bi tilawatiha. Ba a bauta da karanta hadisi irin yadda zaka ɗauki izubi biyu izubi uku ka je ka tsade ko ka rubuta nisbi a jikin Allah ka kai ta yi a matsayin ibada, falaka bi kulli harfin ashru hasanat. Ba a yi wa hadisin manzo Allah. Hadisin manzo Allah sai dai karanta ka fahimta kai aiki, amma ba a yin tilawan sai da ake tilawan alqur'ani. Yasa sai aka ambata alqur'ani sau biyu, a wuri na farko dan tilawansa, a wuri na biyu dan me sanin ma'anarsa. Hadisi sai aka ambace shi sau ɗaya saboda dama shi ma'anar kawai ake buƙata a sani. Ko hadisul kursi ne ya halatta karanta cikin sallah, kai kabbara a madadin karanta Fatiha sai ka ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazar. Za ka faɗa ko hadisul kursi ne ba za ka karanta shi ba. La yuta'abbadu bi tilawati, Qur'ani ne kawai yuta'abbadu bi tilawati.
Wato kenan kaga a ce makasudi na alqur'ani mu iya lafazin sa mu kuma san ma'anarsa dan mu aiki. Makasudi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu karanta ma'anar mu yi aiki kai tsaye, ba wai mu zo muna karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki ba. Don wani lokaci zaka samu hatta ɗan bid'a suna karanta hadisin manzon Allah, amma suna ne ba dan su yi aiki ba, dan tabarruki. Dan da an zo wani da ya saba mazhaba za a ce to amma nan gurin fa ya karo da mazhaba mu, da haka za mu yi aiki da mazhaban mu. Ma'ana ba ruwansu da manzon Allah, yanzu sun karanta ne dan tabarruki amma ba dan aiki ba. Kako ba a karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki kadai, ana karantawa dan aiki ne, ina fata an fahimta. Amma ka karanta hadisi ka ga hadisi ka ce nan manzon Allah ya ce karatu, amma kai ya ci karo da wani nassi da ke cikin askari ko lawali ko sani ko wane ne, sai kuma da ya ajiye gefe guda. Hadisi ya tashi daga aiki tun da ya ci karo da wani nassi da suke. Kaga wannan ba karaman illa bace ba, ba karaman hasara bace a cikin rayuwa. Mutum ya karanta hadisin manzon Allah ya san ya inganta, ya yarda manzon Allah ya faɗa. Da haka ma lokacin da mai jan baki ce masa qala rasulullahi, shi da kansa ce sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka fassara sai ce ba za mu yi aiki da shi ba saboda ya saba mazhaba. To me amfanin ku karanta shi in dai kawai ya saba mazhaba sai a jiki yake guda. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم كما يزون يسند ما لم تكونوا تعلمون أبدا بكسنتي كن سني با na tafasilu shari'a, rarrabe-rarraben shari'ar musulunci, ya za ka yi kaza, ya za ka yi ibada iri kaza, sannan ya ba ku labarin abin da ba ku sani ba na lamurran gaibu irin wanda Ubangiji ta Allah ya masa wahayinsa, gaibun da ya wuce kamar labarin mutanen da, gaibun da zai zo nan gaba kamar maganan kabari da abin da ke cikin ni'ima ko azaba, da tashin kiyama da abin da ke wannan rana na hisabi da kididdigar ayyuka da hawan sirati da komai da komai. Duk wannan guyub ne, nau'ika ne na gaibu da manzon Allah ya zo dan ya sanar da ku. Yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, ya sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba. To a cikin kenan in ma muna so mu samu wadataccen ilimi sai mun koma zuwa ga hadisin manzon Allah, tunda shine yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Abin da ba ku sani din fa, sawan abin da ya shafi ibada ko wanda ya shafi mu'amala ko wanda ya shafi aqida ko wanda ya shafi labarai na mutanda ko wanda ya shafi labarai na abin da ya zo nan gaba, alwa'd wal wa'id, duk manzo Allah ne wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Dan shine Allah ya ce masa wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Tunda Allah ya sanar da shi ko kuma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Kisa duk wanda kaga yana koyan hadisin manzon Allah, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sai kaga hujjar tana da ƙarfi. Duk wanda ya nesa da hadisi sai kaga hujjar tana da rauni kamar gidan gizo-gizo. Ya faɗa shi kansa ba da, sai dai kawai yayi ƙoƙarin ya zai yi cika da surutu, amma dai ba za ta yi tasiri ba. Amma da mutum ya ce qala rasulullahi, kawai ya hujjatu, suka hujjatu ta yi ƙarfi ba za ta iya suruwa ba. Da haka lalle mu koyi hadisin manzon Allah. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Lalle mu koyi hadisin manzon Allah idan muna buƙatar ilimi, dan shine hakikalin ilimi. Madaran sa kenan wanda babu wani garwaye a cikin. An fahimta ku? Fadkuruni azkurkum. Ubangiji ce ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Washkuruli, ku gode mun, wala takfuruni, kada ku kafirce mun. Ma'ana ku yi mun godiya cikin abin da ya muku na ni'imata, abin da na yi muku na ni'imata, kada ku bijire mun, kar ku kafirce mun. Domin idan ya kasance ku gode wa ni'imar Ubangiji ba, kun butulce mata kenan, kun kafirce wa ni'imar kenan. Akwai al-kufru billahi, akwai kuma al-kufru bi ni'amillahi. Kafircewa Allah shine mutum ya yarda da cancantar Allah wajen bauta, bai yarda ya bauta Allah shi kadai ba sai ya sa masa kishiya. Kafircewa ni'imar Allah, mutum ya yarda Allah ne kadai ake bautawa, amma ni'imar da Allah ya masa baya masa godiya a kai. Ko yayi godiya amma ragaggiya, domin godiyar baki ta zama ragaggiya, tawayayyar godiya kenan. Ita ko godiya cikakkiya shine da baki da zuci da gabbai, ita ce cikakkiyar wato ainihin godiya, ita ake buƙata bawa yawa Ubangiji. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari wanda zai taimaka wajen ƙara fito da ma'anar wannan aya. Daga Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawa nake zato na. Shi yasa ba a so ka muna nama Allah zato, an fi so ka kyautata ma Allah zato. Waɗanda suke muna Allah zato munafikai kenan. Azzannina billahi zanna saw, Munafikai kenan, su suke munan zato ga Ubangiji. Munan zato ga Ubangiji ka ɗauka in ka roke shi kai ba zai baka ba har sai in ka bi ta kan wani. Ka mu da rawa Allah. Munan zato ga Ubangiji ka ɗauka bukatan nan taka ta yi girma, shin ko idan ka faɗa Allah zai biya? Ta yi girma da yawa. Munan zato ga Ubangiji ka ɗauka kawai idan ka yi addu'a kaɗai ba zai wadatar ba har sai ka yi yanka, don ya kamata a ce ka zubar da jini kafin a karɓa. Duk wannan munin zato ne, azzani da billahi zanna sau sun shiga cikin faɗin wannan aya. Amma kyauta zato ga Ubangiji ka ɗauka cewa idan ka roƙe shi zai ci, ko ka bi ta kan ba sai ka bi ta kan wani ba. Kyauta ta zato ga Ubangiji ka ɗauka duk girman buƙata Ubangiji subhanahu wa ta'ala na iya ansa maka ita, matuƙar ba ta cikin abin da yake addu'a ne na itidai. Addu'a itidai ka roƙi abin da dama ba tsara ba su ba. Kawai mutum ya daga hannu shi, ya Ubangiji ka turo ni in zama ne annabin wannan zamani. Ya san an rufe ƙofar annabta ai, walakin rasulullahi wannan na cikin itidai, ta'addanci cikin addu'a kenan. A turo ka annabi. Ina fata an fahimta. Addu'a ta ta'addanci kenan, sai ka riƙe ka cikin addu'a wannan ba ta addu'a. Ko kuma baka da aure ka ce ya Ubangiji ka sa nan da wata uku ko huɗu in samu ɗa. To ai baka da aure yanzu, na za ka samu wata ko kuma yanzu ko kuma baka da aure. Ya saba sunnar Allah ban kasa. Idan aka maka magana sai ka ce ai Allah ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. Mutum sadaka Allahu alazim, Allah yayi gaskiya, amma ka saba wa sunnar da Allah ya kurta a cikin rayuwa. Allah ya zana sunnoni a cikin rayuwa. Dole ne sai ka shuka kafin ka girba, baka shuka ba za ka girba ba. Dole sai ga mace ga miji kafin a samu juna biyu kafin a haihu. Namiji shi kadai ba zai juna biyu ba, mace ita kadai ba za ta yi juna biyu ba. Saboda ka saba sunnar Allah a ban kasa. Ina fata an fahimta. To mutum ya kyauta da cewa idan ya roƙi Ubangiji, matuƙar abin ana iya roƙon Allah cikin sa ba addu'a ce ta ta'addanci ba, Allah zai amsa masa. Dan yana daga cikin kyautata zato ga Ubangiji, duk girman zunubinka, duk girman zunubinki, kar ka ɗauka cewa yanzu ko ka to ba za a karɓa ba, ka munana Allah. Allah ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya bayina waɗanda suka ƙetare ma kansu iyaka, kar ku ɗaya tsammani daga rahmar Ubangiji, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ubangiji ta ala na gafarta zunubai gaba ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim, shine al-ghafur kuma shine ar-rahim. A ce kar ka ɗauka yawan zunubinka wai ya kai matsayin da ko ka tuba ba za a karɓa ba. Matukar ka tuba a lokacin tuba za a karɓa. Tuba a lokacin tuba kuma shine ka tuba kafin ka kai gargara. Kaiwa gargara shine an zaro rai ya zo makogaro. In baka tuba sai da aka zaro rai ya kai makogaro ba za a karɓa ba. Manzo Allah ce yaqbalu Allahu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ubangiji yana karɓan tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. An fahimta ko? Na biyu, ka tuba kafin rana ta hudo ta yamma. Matukar rana tana nan tana hudowa ta gabas bai ka tuba, kana da lokacin da za ka karɓi tuban. Su ne sun mai tubo da min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. At-tawbatu min qarib qabla ghurub qabla tulu'i shamsi min magharibiha wa qabla an yablugha al-abdu al-ghargharata. Wannan shine taba min qarib, ya tuba a kusa kenan. Matukar rai ba ta kai gargara ba. To da haka ba za ka ɗebe tsammani ba. Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ina daidai inda bawa nake zato na. In yayi min kyakkyawan zato sai in ba shi abin da ya nema, in yayi muna zato sai in ƙyale shi. Da ba shi muna zato me laifi na ciki? Wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da bawa lokacin da duk ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a zuci in ambace shi ne ma a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni fi mala'in a cikin wani adadi na mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni sai in ambace shi cikin wani adadi na mutanen da sun fi nasu yawa. Kai ka ambaci Allah cikin mutane, sai Ubangiji ta Allah ya ambace ka cikin fadar mala'iku. Da kai mutanen da ka ambaci Allah cikin su da waɗanda Allah ya ambace ka cikin su na halittu na mala'iku zuwa suka fi kenan. To a nan gurin ne sai masu zikiri a zahiri su ce ga babbar hujjar ita ke nuna azzikrul jama'i, zikiri cikin taro da yawa. Ana yi da sauti ɗaya a kare tare, dan gashi Allah ya ce idan ka ambace shi kai ɗaya ya ambace ka shi ma a cikin a ɓoye inda ba wanda ya sani sai shi a sirrance. In ka ambace shi cikin jama'a sai ya ambace ka shi ma cikin jama'a. Suka ce kaga a nan gurin Idza zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, khairin minhu. Suka ce shine hujja ne zikiri a nan da Allah. To barnar shine in mutum zai ɗauki hadisi ɗaya wani lokaci ya fassara shi ya ba shi ma'ana ba tare da ya koma ire-iren wannan hadisin ba, ko ya ɗauki aya ɗaya ya fassara ta da wata ma'ana ba tare da ya koma ire-iren wannan ayar ba, to sai ya samu ma'ana gutsararriya. Don abin da ake nufi da zikirin Allah a nan gurin ba wai zikiri na wanda muke na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ba. Abin da ake nufi da zikirin Allah a nan gurin ta'alimul ilmi, karantar da ilimi. Ko kai muzakaran ilimi a kai karan kanka lokacin da kake muzakaran ilimi, kake muzakaran Qur'ani, kake muzakaran hadisi, tastazkir ma'lumati, wato kana ƙoƙarin murada'a na iliminka, ma'ana ka ambaci Allah sai dai kenan, sai Allah ya ambaci ka a surance ba cikin mutane ba. In ka yada ilimi din ga mutane a gaban jama'a ka sanar da su, Allah ya ce, annabi ya ce, ga hadisi ingantacce, hadisi kaza ba ne ku kauce masa, ga wajibi, ga mustahabi, ga makruhi, ga haramun. Ka ambaci Allah cikin jama'a kenan, sai Allah ya ambace ka a fadar sama. Wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban a wani wuri, wato makamanta juna. Wani lokacin hadisin kudusi ne, wani lokaci manzon Allah ya faɗa. Kamar misali manzon Allah yake cewa idza marartum bi riyadil jannati fartasu, idan kun zo ko ga dausayin aljanna, wato kada ku wuce wajen har sai kun yi kiwo. Sahabbai suka tambaya ina ne dausayin aljanna, sai manzon Allah ce majalisul zikri. Nan ma sai masu zikiri cikin taro su ce kaga mu ake nufi. Shi kuma hadisin abin da yake nunawa hilaqul ilmi, inda ake karantar da ilimin addini. Hadisan suna nan da yawa, waɗansu cikin Bukhari, waɗansu cikin Muslim, waɗansu cikin waninsa. To amma idan mutum bai fahimta ba sai ya ɗauki gaba ɗaya ko lafazi ɗaya wanda an kawo zikiri, sai ya ɗauki zikiri da wannan ma'anar ta zikiri irin wanda yake cikin taro kaɗai, sai fassara alqur'ani da ita, to sai ya fassara kai hadisin da ita. To wannan sai mutum ya kuskura fassara. Domin in har ka fassara shi da wannan fassarar, abokin tambayar ka ya tambaye ka cewa to yadda wannan hadisi yake da romo na in ka ambaci Allah a inda ba kowa sai kai kadai, Allah zai ambace ka a sirrance. In ka ambaci Allah cikin taro, Allah zai ambace ka cikin taro. Wannan ya zama hujja na mu rinka yin zikirin Allah cikin taro, muna yi ana amsa. Shin yanzu kana da inda zaka ba mu a tarihi inda annabi ya taɓa fitowa ya ambaci Allah cikin taro? Ko wani sahabi, sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman? Ya kamata sun fi mu fahimtar roman da ke cikin wannan hadisi, kuma sun fi mu kwaɗayin su samu darajar da hadisin ya nuna. Ba za ka taɓa gani ba inda manzon Allah ya zo cikin masallaci cikin zikiri da mutane, amma kana da hadisi masu yawa cikin kitabul ilmi a sahih Bukhari inda manzon Allah ya zo cikin masallaci ya zauna yana ba da ilimi, sahabbai suna zaune. Wani lokacin yana ba da ilimi, wani ya zo ya yi tambaya, manzon Allah ya ba shi ansa. Wani lokaci wani ya zo ya yi tambaya, manzon Allah ya shiru ya ƙyale shi har sai da ya ƙarshen maganarsa sannan ya ba shi ansa. Wani lokaci waɗansu mutane guda uku sun zo, ɗaya ya ɗan samu wuri ya zauna, ɗaya bai samu wuri bai koma daga baya, ɗaya kuma ya tafiyarsa. Duk manzon Allah ya ba da bayanin matsayin kowa daga cikin guda uku. Duk a nan a majalisul ilmi ne, ba majalisul zikir ba. Dan ilimi ne ke buƙatar majalis. Sannan gashi inda ya fito da abun warawara, majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina. Riwayar Muslim. Nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ikatu wa zakarahum Allah fi man indahu. Kaga sai ce yatluna kitaballahi yatadarasunahu bainahum, mudarasa ala wazni mufa'ala taqtadi wujud tarafayn fa akthar. Idan ce mudarasa, akwai mai karatu, akwai mai sauraron karatu, akwai mai tambaya, akwai mai ansa, akwai mai koyarwa, akwai wanda ake karantarwa. Shine mudarasa din, ya tadarasuna kitaballah, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. To a wani wurin sai so ce la yaqudu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla illa haffatuhum malaika. Sai ne yadhkuruna Allah, kaga zikiri ake nufi. Gashi kuma shi ma illa haffatuhum malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa nazalat alaihim sakina wa zakarahum Allah fi man indahu. Kuma riwayar Muslim ce ita ma wannan din. Amma in ka koma wata sun ce yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. A sai yatluna wa yatadarasunahu bainahum shi ake nufi a nan qaumun yadhkuruna Allah. Ina fatan kuna fahimta. Duk wanda yake shi wannan fasara ba kai ba, sai ka ce to kai kawo mana wata fasara da sahabbai suka fasara ba wannan ba. A aikace ina sahabbai suka taru wani na ba da zikiri wani na ansawa.
Ana buƙatar ka yi zikiri da kanka, in yi zikiri da kaina, kowa ya zikiri da kansa shi kadai. Ba a buƙatar sai mun yi taron dangi a cikin zikiri. Ba aikin gona ba ne ba da za mu yi gayya. Kowa zai da kansa shi kadai. Haka ake buƙata. Daidai da talbiya da aka yi da aka daga murya a cikin ta, manzon Allah bai taɓa yin talbiya tare da mutane yana yi suna yi tare ba. Jama'a suna yi ne kowa ya kai. Inda za mu taho nan mu biyar muna wani labbaik Allahumma labbaik muna fara mu kare tare, mun yi abin da ba shi sahabbai suka yi ba. A'a, ni in yi talbiya ta, kai ma kai taka, wancan yi tashi. In ka ga suka yi shiru, ni kuma na ci gaba. In na gaji na tsaya, kai kuma ka ci gaba. Kowa na yi. In daga murya, in na gaji in yi shiru, in an jima na huta in ci gaba. Da alwala, bayan da alwala duk zan yi. Har mace mai haila za ta yi haka. Inda Aisha ta yi ihrami da aikin haji, ta zo za ta yi tawafi, ba ta samu damar yin tawafi ba. Manzo ta tambaye manzo Allah, ya zan yi gashi na yi ihrami da aikin haji, gashi nan al'ada ya zo mun. Sai ce if'ali ma yaf'alu al-hajj, if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil bayt hatta tatuhuri. Tawafi ne kawai ba za ki ba, amma duk abin da mai aikin haji yake zaki, kenan za ta yi talbiya. Gashi ko tana da jinin al'ada. Ina fata mun fahimta. To waɗannan matsaloli haka suke. Duk zikirin Allah so ake kowa ya yi nashi cikin ladabi, cikin girmama Allah, cikin ladabi, cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. A inda babu kowa sai kai, ko a cikin jama'a, amma kai kana harkar su suna tasu, baka damu da su ba, kai kuma ba su damu da kai. Amma in ka ji an ce bayyana zikiri a wurin mutane ana yi, to ana maganan yaɗa ilimi, majalisun ilimi, duk inda aka mutu su aka kira. Ko mu karasa hadisin kaji, su ma za a zo wajen wata fasara da ba za su yadda da irin wannan fasarar da suka yi ba. A nan ya ce wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Sai ya ce wa in taqarraba ilayya shibran, idan bawa ya kusace ni tsawon ɗani ɗaya, shine faɗin da ke tsakanin babban dan yatsa zuwa dan yatsa tsakiya, idan ka miƙar da su haka shine shibr. Idan bawa ya bukaci ya kusance ni tsawon ɗani ɗaya, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni kuma zan kusance shi tsawon mai zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya kusance ni tsawon zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan kusace shi gaba guda. Shine idan ka miƙar da hannayenka, na dama ya miƙe, na hagu ya miƙe, faɗin da ke tsakanin su shine ba. Wa in atani yabki, idan bawa ya zo min yana tafiya, ataituhu harwalatan, zan zo masa da gaggawa ba tafiya ba. To me yake nufi da wannan? Sai Ubangiji ta Allah yana gaggawa irin yadda muke gaggawa. Ubangiji ta Allah zai kusanto tsawon zira'i a awo irin naka, a awo irin nawa. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin abin da yake nunawa, gwargwadon yadda Allah bawa ke kusantar Allah, da me yake kusantar Allah? Da da'a. Ubangiji kuma ke kusantar sa da me? Sakamako, sakamako, lada. Ina fata an fahimta. Idan kayi zira'i ɗaya, idan kayi tsani ɗaya zira'i, idan kayi zira'i ba, idan kayi tafiya shine ninninkawar lada da yake yi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ninninkawar ladan da yake yi shine abin da yake yi. Domin taqarrub ɗinka da zaka yi zuwa ga Ubangiji ba taqarrub ne na cinye nisan tafiya ba, ka ce na yi kilomita 1, na yi kilomita 2, a'a, at-taqarrub ne bi ta'at. An gane ko? Taqarrub ɗin Ubangiji kuma at-taqarrub ne bil ajri was thawabi wal wilayati wal hifzi wal kala'ati. Lada, tsaro, kariya, kulawa, kiwatarka da kulawa da lamarinka. Ina fata an fahimta. Kaga wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Wani daga cikin magabata yake cewa duk lokacin da na so Allah ya ambace ni, na san yadda zai ya ambace ni. Almajiran suka ce me zai ce? Sai in ambace shi. Sana ambace sai me? Tun da ce fazkuruni, kaga fazkuruni talab ne, azkurkum kuma jawabu talab da jaza'u talab. Da kun ambace ni sai in ambace ku. Ma'ana in kuka ki ambato na fa ba zan ambace ku. Washkuru li wala takfurun, ku gode mun, kada ku ce za ku bijire mun ko za ku bijire mun. Sai Allah ya
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen biyan bukatunku bis sabri ta hanyar haƙuri, was salati da kuma yin sallah. Waɗannan al'amura guda biyu da su ake cimma nasara kan duk buƙata da aka sa a gaba. Haƙuri dan saboda kar kai gaggawa, ko addu'a kai kana gaggawa sai kasance Ubangiji ta'ala ba zai ansa maka ba. Manzon Allah ya nuna Ubangiji ta'ala yana ansa addu'ar bawa ma lam yasta'jil, matuƙar bawa bai gaggawa ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin rashin ladabi wajen roƙon Ubangiji ka ce ya Allah an samun kafin gobe, ya Allah gani a nan kafin in tashi ka anshi addu'ata. Wannan da rashin ladabi ne. Sai dai ka ce ya Allah an samu gobe ga dama, jibi hikimarsa ta zartar, nan da shekara 2, nan da shekara 3, a'a ba zai baka ma a duniya ba gaba ɗaya, sai an je lahira ya baka aljanna, sai ya ansa ma ta hanyar da ta. Amma in ka ce masa yanzu yanzu ya Allah kafin gobe, kai wa Allah rashin ladabi, ba ai wa Allah irin wannan. Manzo Allah ce yana daga cikin addu'ar da Allah baya karɓa, sai dai ka roki Allah kawai, sai dai ka roki Allah buƙata, kuma Allah na ansa wata ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko ka roki abin da ka roƙa ɗin nan ya baka, sawa'a a kusa ko a nesa, ko kuma ka roki wani alkhairi, abin da kake so ka samu motar shiga, abin da kake so gida, abin da kake so kaza, Ubangiji ta'ala kuma ya turo wani sharri zai faɗo maka, da kai addu'ar a madadin ya baka wannan alkhairin sai ya kare ka daga wancan sharri. Sai ka roki mota, kaga mota ba ta zo, wallahi tun ba da nake roƙon Allah mota har yanzu Allah ya kare ma ta musibar baka sani ba. Wata ta roki miji yau shekara 2 tana zawar shiru, ta shafa hodar ba wanda ya ce mata komai, ko ta ɗauka Allah bai kula ta ba, baiwar Allah bata sani ba wani bala'in kila Allah ya kare mata. Ubangiji ta'ala na ka na hadisi ya tabbata cewa akwai lokacin da musiba ke saukowa daga sama, addu'a ta tashi daga ƙasa, sai su ta kataniya a sama har ka ga cewa ba ta samu durowa kanka ba. Ita musibar na son sai ta faɗo, addu'ar da kai kuma ta tashi ta toka ita. Akwai lokacin da kuma Ubangiji ta'ala zai baka lada a lahira. Allah baya tsofa mutum, amma abin da ba a san gaggawa, kar kai gaggawa, rinka yin haƙuri, ista'inu bis sabr was sala da kuma yin sallah, domin sallah tana ɗaya daga cikin abin da ake cimma bukatu da ita. Ina fata an fahimta. Sallan farilla ce, sallan nafila ce, kana ƙoƙarin roƙon Allah buƙatar ka a cikin sallah lokacin da kake cikin sujada. Don manzon Allah ya ce halin da bawa ke zama ya fi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da bawa ke cikin sujada. Yace addu'a yake cewa wato ruku'i ku rinka tasbihi a cikin sa, sujada kuma ku rinka yawaita addu'a. Mustajaba lakum. Ya dace an samu ku addu'o'in ku a cikin sallar farilla ce, a cikin sallar nafila ce, a qiyamul layl ne, cikin azumi da daddare lokacin da kake cikin sujada, kike cikin sujada, mutum ya faɗi bukatarsa. Ista'inu bis sabri was salat. Lalle ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar abin nan. Gashi kana haƙuri, gashi kana addu'a a cikin sallah da wajen sallah, to wannan sai ya taimaka masa ya ga har ka kai zuwa ga cin nasara abin da kake nema. Amma idan kace zaka yi garaje, to ba za ka same da kake buƙata. Inna Allah ma'as sabirin. Lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri, waɗanda suke yin haƙuri wajen yi masa da'a kan abin da ya wajabta musu duk da zukatan su ba sa so, waɗanda suke yi masa haƙuri wajen kaucewa ayyukan sabo duk da cewa zukatansu suna so kuma suna da ikon da in za su yi sabon za su yi, amma suka bai wa zuciyarsu haƙuri suka kauce wa sako da Allah ya haramta. Waɗanda suke yin haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe su da shi na rashin lafiya, na talauci, na dukkan wata jarraba ta rayuwa da ta shafe su ko ta shafe 'ya'yansu ko wani nasu. Inna Allah ma'as sabirin. Ma'iyya ta Ubangiji tana ta Allah na tare da su, yana tare da su da ilimin su da jinsu da ganin su da kulawarsu da kariyarsa. Ina fata an fahimta. Sai ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wala taqulu, kada ku rinka cewa liman yuqtalu fi sabilillahi, game da wanda aka kashe shi fi sabilillahi cikin tafarkin Allah, ya fita jihadi, ya je yaki na musulunci aka kashe shi a can, kar ku ce da su amwat, matattu. Ba matattu da ba ne, bal ahya'un walakin la tash'urun. Bal bari dai ahya'un surayayyu ne, Walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar tasu. Rayuwar tasu Ubangiji ta'ala ne ya santa, ya kuma sanar da annabi ta fuskar wahayi. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim anna arwaha shuhada'i, lalle rayukan mutanen da suka mutu a wajen yaƙi suka yi shahada, fi hawasili tuyurin khudrin, Ubangiji ta'ala ya sanya ruhin kowane shahidi a cikin kundin waɗansu tsuntsaye kwarra, korayen tsuntsaye, tasrahu fil janna, suna kaiwa su komo cikin aljanna haisu sha'a duk inda suka ga dama. Thumma tahwa, sannan sai su tashi su je ila qanadila mu'allaqatin tahta al-arshi, tsuntsayen fa ƙarƙashin waɗansu fitulu, wato kan waɗansu fitulu da ke ƙarƙashin al'arshi. Fattala alaihim rabbuka ittila'a, Ubangiji ta'ala sai ya kalle su, fa kala ya ce da su ma za ta bugun, me kuke buƙata ya ku rayukan shahidai, me kuke buƙata? Fa qalu ya rabbana wa ayyu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Ya Ubangiji, me za mu roka alhali ka ba mu abin da baka baiwa wani ba cikin halittunka? Thumma ada ilaihim bimithli hadha, Ubangiji sai ke cewa ma za ta bugun, me kuke buƙata? Sai su sake maimaitawa, Allah ya sake maimaitawa, su sake maimaitawa. Falamma ra'aw annahum la yusrafuna min an yus'alu, yayin da suka fahimci matuƙar ba ansa suka bayar ba, Ubangiji ba zai zai tambaye su ba ma za ta bugun. Qalu, sai suka ce nuridu an taruddana ila dunya, ya Ubangiji so muke kamar da mu ila darid dunya, zuwa gidan duniya, wa nuqatil fi sabilik, mu je mu yaki mu mutu a cikin tafarkin ka, hatta nuqtal, hatta har aka ce mu fika cikin tafarkin ka marratan ukra, wani karo na biyu. Ba mu da wani buri sai wannan. In dai wani abu ne to duk abin da muke nema mun samu cikin aljanna, amma in ka ce sai mun roƙa, to ya Ubangiji mayar da mu gidan duniya a sake gina gangan jikinmu, mu sake ɗaukan kan sakali ko bindiga ko mashinga mu tafi yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah, a kashe mu a can irin yadda aka kashe mu a hanyar farko. Manzon Allah ce lima yarawna min sawabi shahada, saboda irin abin da suka gani na ladan da aka tabbatarwa mai shahada. Fa yaqulu rabbu jalla jalaluhu, sai Ubangiji ta'ala ya ce inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un. Na riga na rubuta tuntuni cewa duk wanda ya zo nan lahira to huwa zai koma duniya. Duk wanda ya mutu ya mutu kenan, ba za a sake mai da shi ba. Don haka inda wannan ne sai dai su yi haƙuri. Wannan ɗaya daga cikin hadisi da ke nuna falalar shahada ke. Irin waɗannan hadisan ne a yau Amerika ba ta so a karanta musu, saboda in ana karanta wannan akwai tashin hankali. Ba sa son su ji labarin yaƙin Badar da gumurzun da aka yi a yaƙin Uhud da gazwatul Khandaq da wane ne da wane ne, ko ba sa son su ji maganar shahada, saboda in akwai maganar shahada musulmi ba zai tsaya cikin rauni ba. Fa al mautu khairun min hayatin ala dhulli, ai mutum ya mutu ya fi masa alkhairi saboda ya mutu a ƙarƙashin kaskanci. Ka mutu a shahada ya fi saboda mutum ya tsaya ya rayu a ƙarƙashin kaskanci da wulakanci. Fa in takun al abdan lil maut hiyyat fa qatlu imri'in fil maut lillahi afdalu. Ai in dai ya kasance an gina gangan jiki ne dan ya mutu, to mutum ya mutu a filin yaki kan wajen yada kalmar Allah ba ya fi falala ba. Dan me zai mutu mutuwar raƙumi a garke, mutuwar kare a dubi inda ake zubar da shara? Dan me ba gare mutu a cikin sabilillah ba? To ba ka son zuwa. To dan mutum ga irin ladan da Ubangiji ta Allah ke hayya wa mutane. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tashkurun. Sai Allah ya
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ubangiji ce wala nabluwannakum, hakika za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro, wato zama na dardar, Rashin security a ƙasashen ku, ta yadda ba kwa samun sukunin kaiwa da komowa daga wannan gari zuwa wancan gari dan cin kasuwa ko sadar da zumunci cikin kwanciyar hankali. Bi shay'in min al-khawf kenan, wal ju'a, kuma za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa, shi da ya kasance an yi ƙarancin kayan abinci, wa naqasin min al-amwal, da tawayar dukiya, rugujewar tattalin arziki, ko ma bayan tattalin arziki na gwamnati ko na ɗaiɗaikun jama'a, na ƙasa a matsayinsa na ƙasa ko kuma ɗaiɗaikun jama'a 'yan kasuwa, wal anfusi, sannan da tawaya ta rayuka, shine mace-mace, saboda wata annoba, saboda wata kwalara, saboda sankarau, saboda duk wata musiba da Allah ya ga dama wanda zai ɗauki rayuwar waɗansu a ciki. Wasamarat, da tawaya kuma ta dangin kayan noma, ƙarancin kayan abinci, kaga cewa inda da ake noma mai yawa a samu amfanin gona mai yawa, sai ya kasance yanzu a noma wannan wurin amma abin da za a samu bai kai na da ba. Allah ce duk zan jarrabe ku da wannan. Wa Bashir sabirin, amma kai manzon Allah kai bishara ga waɗanda suke masu haƙuri. Su wane ne masu haƙuri? Allah zai idza asabatuhum musibatu, su ne waɗanda lokacin da duk wata musiba ta same su, kalu sai su rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu mallakar Allah ne, wa inna kuma lalle mu ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma subhanahu wa ta'ala. Mallakar sa ne, haka ya so ya zartar da al'amari ta tare da mu. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, irin waɗannan suna da salawatun min rabbihim, wato yabo daga wurin ubangijinsu, wa rahama, da kuma rahama shine jin kan Ubangiji. Wa ulaika humul muhtadun, lalle kuma irin waɗannan wato su ne shiryayyu. Waɗansu malamai suka fassara a shay'in min al-khawf wal ju' da waɗansu abin da ba wannan ba. Akwai fassara ta biyu, akwai fassara ta uku, amma duk ba su ne zahirin fassara ba. Zahirin fassara shine abin da muka faɗa. Wato Ubangiji ta'ala zai jarraba mutane da tsoro, da yunwa, da ƙarancin kayan abinci, da yawan mutuwa, da kare tattalin arziki da sauransu. Waɗannan yayi alkawarin jarraba mutane. Jarraba da Allah ke wa mutane ba shi ke nuna baya son su ba. Da akwai waɗanda suke da jahilcin in ya ga kansu cikin talauci sai ya ɗauka ya yana sallah kuma yake cikin talauci. Haka mata ya tunda yana sallah ya samu kuɗi. Ita ko sallah ba nan ake biya ba, a lahira ake biya da gidan aljanna da hurul ili, jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Ba da naro za a biya kuɗin sallah ba. Ko mutum yayi azumi yayi azumi bai samu kuɗi ba, yayi sallan ya hada da azumin ya hada da waye duk bai samu komai ba, ko ba ɗauke shi aiki ba, ko ma ƙarshe ma an kore shi daga aiki, ko ya je ya fada a jaraba, sai ga to shi riko da addinin mai gawa masa, ya riƙe addinin kuma sai wahala yake ta. To kaga wannan ya jahilci Ubangiji. Inda ya fahimci hikimomin Ubangiji, kuma inda a ce yana almajirci ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bai samu kansa cikin wannan ba. Umar dan Khattab ya je ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na kishin gida kan wata tabarma, da Umar ya shigo sai manzon Allah ya tashi. Sai Umar ya ga zanen da ke jikin wannan tabarmar ya tabarma ta kaba har zanen ta yana bayyana a jikin fatar ta. Sai manzon Allah ya ce aw fi sikkin anta ibn al-Khattab, ulaika qaumun ujjidat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace shakka take ne, waɗancan waɗansu mutane ne rabansu na lahira aka kawo musu a nan su cinye, rabansu na can aka ɗauko aka ba su a nan su cinye. Yace mu kuma namun yana can. Ba sai sa manzon Allah ce kar ku ci a akwati na zinari ko tangaran din zinari, kar ku sha a kofi na zinari ko tangaran din zinari, fa inna ma hiya lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Anan kafirai ne za su sha da wannan, ku kuma a lahira za ku sha da wannan. An haramta muku sha a nan gurin zinari da azurfa. Kaga idan mutum ya fahimci wannan za a gina. Idan mutum ya fahimci za a yi wata biyu gidan manzon Allah, in ja Aisha matarsa, za a yi wata biyu ba a kunna garwashin wuta ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Wata amaryar ka ce za ta yanzu ka ce wai wata a sha dabino da ruwa. Dabino da ruwa wata biyu a gidan manzon Allah. Haka Aisha ta ce dabino da ruwa. Waɗansu abu suka ce ban fara koshi ba sai da aka yi yaƙin Khaibar. Shekara 7 suka yi da yin hijira, ba a fara koshi ba sai a yaƙin Khaibar. Ma'ana shekara 7 din duk ana irin kadaran kada han. Ma'ana dai a sa a baka yafi a rataya. Shine abin da aka riƙa yi fa. Ba ya buwa fallasa.
Ka dan samu abincin ka cike da ruwa, kuma ka kwanta barci da wuri, barci ya ɗauke ka. Haka suke yi ba, har sai da aka yaƙin Khaibar suka fara koshi. Yanzu duk Allah baya son su. Annabawan da aka kashe, Allah baya son su. Annabawan da aka tilasta su hijira suka bar garin su, aka rinka ƙoƙarin kashe su, irin su Annabi Isa alaihi salam da sauransu, duk Allah baya ƙaunar su, ya san su cikin wannan halin. To amma abin da ake kira jarrabawa kenan, wala nablu wannan alkawali ne na Allah ya jarrabe mu. Jarraba ba wai sai kana da'a ba, kana da'a din baka da'a duk za a jarrabe ka. Bari ma wanda yake da'a shi aka fi jarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Abu Dawud at-Tayalisi, ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda aka fi jarraba cikin mutane su ne annabawa. Thumma al-amsal fal amsal, sannan waɗanda suke kwatanta tafarkin su, sannan masu kwaikwayon waɗannan. Hatta yubtala ar-rajulu ala qadar dinihi, ana jarrabar mutum a gwargwadon riko da addininsa. Fa in kana salbar dini istadda bala'uhu, idan mutum yana da riko da addini ba sako sako ba, jarrabar da za a yi masa sai ta fita kowa yawa. Kaji fa, in ka riƙe da ƙarfi sai a jarrabe ka da yawa. Wa in kana fi dinihi riqqa, in a cikin addininsa akwai sako sako, ubtuliya ala hasabi zalika, sai a jarrabe shi jarraba ta sako sako ba mai tsanani ba, kar ya ridda, kar ya fasa. Yana sahun gaba sahun gaba, wata rana gaishe a sahun baya, wata rana gaishe a wajen masallaci. Kaga ai ta an ɓaci kenan. Shekara 2 ko 3 kullum yana sahun gaba, kuma kaga wata rana yana sahun baya, wata rana a waje. Lamari ya lalace. Kar a je wata rana ba a sani ba ko ba zai zo ma. Sai a jarrabu mutum gwargwadon imaninsa, gwargwadon aqidarsa. Fama yabrahu al-bala'u bil abdi hatta yamsiya ala al-ardi wa ma alayhi khati'a. Manzo Allah ce jarraba ba za ta guce ba ga bawa har sai ya zo yana tafiya akan ƙasa babu zunubi ko ɗaya akan sa. Da talaucin, da wahalar, da kwana da yunwar, da layin man fetur, da taransifa a kai ka ƙauye, da faɗuwa a jarabawa, da saki uku lokaci guda ki sha wahala, da menene, duk sai kankare zunubin da mutum ya ɗauka bai sani. Har mutum ya rinka yawo akan ƙasa shi bai sani ba, tattar suke bai da zunubi. Duk wannan bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi duk an kankare zunubinsa. To me na mu da damuwa don ba mu da kuɗi? Me na mu da damuwa don ba mu da abin nan? Wani sai zauna bai da kokobo yana cikin talauci kuma ya kasa hakura, duk wanda ya wuce ya zage shi. In ya zo ta mota ya ce ya Allah ko kamar wannan, wani ya ce ka duniyar nan da rakiya muka yi, to kuka rako. Duk wannan yana cikin maganganun irin wanda ba su dace ba musulmi ya faɗe su. Duk wanda ya fahimci Allah ba zai faɗi wannan maganganun ba. Jarraba sai Allah zai jarrabe ka dan ya baka lada. Wa Bashir sabirin, yi bishara ga waɗanda suke da haƙuri, don ba abin da ya fi haƙuri daɗi. Yi bishara gare su. Duk kuma jarrabar da ta zo maka in kai haƙuri sai ka ga buɗin ta ya zo watan wata rana. Wala rubba nazilati yadhiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnuha la tufraj. Wani ke cewa inni ra'aytu wa fil ayyami tajribatun lis-sabri aqibatan mahmudatan al-athari wa kalla man jadda fi amrin tatallabahu wastasaba as-sabra illa faza biz-zafar. Yace na gwada rayuwa, ina da ƙwarewa a cikin rayuwa, a cikin rayuwa na samu darasi da yawa. Lis-sabri aqibatun mahmudat al-athari, lalle haƙuri yana da akiba mai kyau wanda mutum zai yi godiya da ya haƙuri din da ya godewa Allah ma da ya sa shi haƙuri. Yace wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu, kaɗan ne daga cikin mutanen da za su yi haƙuri su yi ƙoƙari wajen neman abin da suke nema, suna ƙoƙari da himma, wastasaba sabra kuma ya luzinci haƙuri, illa faza bi zafari, ƙarshe sai ya ci nasara. In dai kai haƙuri zaka ci nasara, in ka kasa yin haƙuri ne sai a barka a baya. Ragwaye su ne masu buga ƙofa sau ɗaya, idan ba buɗe ba sai ya tsaki ya tafi. Wani zai buga sau 1000, in ya san in yi 1000 za a buɗe sai ya ƙara 1001, sai a buɗe bai ƙarshe shiga. Ko ba haka ba? Wanda bai haƙuri kuma sai ya tafi sa. A Abdullahi da Abu take cewa nukan je ƙofar wani sahabi cikin sabon manzon Allah lokacin azhar, ga iska na tasowa, inda zan tsaya a gidana in ce masa ya zo ya karantar da ni hadisi zai karantar da ni, amma sai in je ƙofar gidansa yana barcin rana in ce kar a tashe shi, in zauna ga kura ga iska ga zafin rana har sai ya tashi danganin damarsa ya fito ya gane ce haba dan gidan babban manzon Allah, yanzu ba za ka aika min in zo in karantar da kai? Bai ce a haka aka ce mu yi. Wai ke wannan yanzu?
Gaggawa muke, duk wanda gani da calculator a hannu saboda sauri muke dan da nan mu ga sakamakon, ko ba haka ba ne ba? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Umar dan Khattab, ko da kafin mu je kan Umar dan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi riwayar Muslim, ma min muslimin tusibuhu musibatun, babu wani musulmi da musiba za ta same shi, fa yaqulu ma amarahu Allah, ya faɗa abin da Allah ya umarce shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wato ya faɗi wannan kalma, Allahumma ajirni fi musibati, ya ƙara da wannan kenan, wa akhlif li khairan minha, wato ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ba wanda musiba za ta same shi ya faɗi wannan illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, face sai Allah ya mai masa gurbi da abin da ya fi wannan da ya rasa, abin da Allah zai musanya maka da shi sai ya fi wanda ka rasa. Wannan hadisi Ummu Salma ta rawaito, qalat tace falamma mata Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu sai nace ayyul muslimina khairun min Abi Salama, to cikin musulmi waye kuma wanda ya fi Abu Salama? Tana ce gashi dai manzo Allah ya faɗa, ya ce in ce kaza, amma yanzu idan na ce wa za a bani wanda ya fi Abu Salma? Awwalu baitin hadira ila rasulillahi, farkon gida, farkon family din da suka fara yin hijira wajen manzon Allah bayan ya dawo Madina, ai shine gidan Abu Salma. Me waye fi cikin musulmai? Awwalul muhajirin. Abinda ta faɗa kenan. Thumma inni qultu, tace amma tare da haka tunda manzon Allah ya ce a ce, sai na ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, fa akhlafa Allahu li rasulallah. Tace sai Allah ya maye mun gurbi da manzon Allah. Kaga tabbas kuwa ya fi Abu Salma. Qalat arsala ilayya rasulullahi Hatib ibn Abi Balta'a yakhtubuni lahu. Manzon Allah sai turo mun dan aike, shine Hatib ibn Abi Balta'a, dan ya zo ya nemi aure na a matsayin wakili ne shi na manzon Allah. Haka tace. Fa qalat tace inna li bintan wa ana ghayurun, fa amma ibnatuha fa naɗu Allah an yughniyaha anha wa ad'u Allah an yuzhiba bil ghaira. To sai ta ba da uzuri ta cewa tana da 'ya'ya, bayan tana da 'ya'ya tana da tsananin kishi, bayan tana da tsananin kishi. A riwayar Imam Ahmad bin Hanbal tana da shekaru. Wato sai ta faɗi uzuri guda uku. Manzo Allah ce in dai maganar 'ya'ya ne, 'ya'yan ki 'ya'yana ne, in maganar shekaru ne, an ba na yau ba ne ba, maganar kishi ko ya Allah ya tafiyar miki da kishi. Ya roki Allah ya tafiyar mata da kishi, sai aka huta, sai ya aure ta sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan ga wata ta jarraba wannan addu'ar ta ga ta ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Umar dan Khattab yake cewa ma dalla ni'mal himlani wal alawatu, ni'mal himlani wal alawa, ma dalla, ban san da bai zan fassara shi ba, da kaya guda biyu tare da na ɗori. Alhimlani dai a larabci shine lokacin da ka ɗora wa jaki kaya ko ka ɗora wa doki kaya, a yawanci kakan ɗora ne ga wani rabi a damanka, ga wani rabi a hagunka, wata igiya na ɗaure da su ko taiki na ɗauke da su ko tali na ɗauke da su, ko ba haka ba? Na nan gurin sunansa himlu, na nan ma sunansa himlu. Dame guda biyu to a wani lokacin ba dame ba ne, dan ba a cewa dame sai in gero ne ko masara ce ko yawwa, shi yasa ni ba ban ce dan muna guda biyu ba. Madalla da laftu guda biyu, idan ka ce ai laftu ya ɗauki duka biyu, da na dama da na hagu ke, ko ba haka ba? Kun dai fahimci yaran, ku je ku fassara da duk abin da kuke so ku fassara. To al'alawa kuma shine bayan ga kayan nan ga kayan nan, wani lokacin sai mutum ya zauna a tsakiya kuma sai ya dora wani a gabansa, to shine al'alawatu a larabci. Umar dan Khattab da ya karanta wannan aya, wa Bashir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sai ce ni'mal himlani wal alawatu. Al-himlani da yake nufi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun, kaga nan kaya nan kaya ke, wal alawatu wa ulaika humul muhtaduna. Kun fahimta ai? Haka Umar dan Khattab ya fassara. To kaga wannan ya nuna salawatun daban, rahmatun daban. Rahama da rahama kowa ya san rahama jin kai, Salawat shine Ubangiji ta'ala ya rinka yabonka a fadarsa ta mala'iku. Dan salatullahi shine sana'uhu ala al-abdi fil mala'il a'la. Al'alawa kuma shine wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan suna shiryayyu. Kaga a sakamakon haƙuri sai a baka wannan sakamakon guda uku, ga salawatun min Allah, ga rahma, ga kuma kai kana cikin shiryayyu, wa ulaika humul muhtadun. Sai Allah ya
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ce inna safa, lalle sa'ayi a tsakanin as-safa wal marwa da dutsen marwa min sha'airillah, yana cikin alamomi na ibadar Ubangiji. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, aw itamara, ko ya ziyarci ɗakin Allah, domin alhajju a larabci shine alqasdu, al-i'timaru a larabci shine az-ziyaratu, ziyara amma islahi kuma ibadoji ne sanannu, haji da umara. Faman hajjal baita, dukkan wanda ya je nufin yin aikin haji a ɗakin Allah, aw itamara, ko ya je da nufin umara, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa ya tsawafa bihima, ya kai kawo a tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu, Safa da Marwa, wato babu laifi sa'ai, an gane ko, an ya tsawafa bihima. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya nufin ƙarin alkhairi. Waɗansu malaman suka ce bayan kayi tsawafi na haji ko na umara, kwanakin da ya rage maka a Maka sai ka je ka sake yin tsawafi na nafila, shi ake nufi. Waɗansu suka ce bayan kayi aikin haji na farilla sai ka sake komawa za ka yi na nafila na biyu da na uku, shi ake nufi. Waɗansu suka ce ya shafi kowane dangin aikin alkhairi ɗoriya akan aikin hajji da umara. Wa man tatawwa khairan, dukkan wanda ya so yayi tatawwu'i na alkhairi, fa inna Allaha shakirun alim, lalle Allah ta'ala shakirun, mai godiya ne ga bawa, ma'ana mai bayar da lada ne dangane da aikin da bawa yayi, sannan kuma alim, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da halin da bawa ke ciki. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa rukuni ne cikin rukunan aikin haji, sannan rukuni ne cikin rukunan umara. Ba yadda za a yi mutum ya umara bai sa'ayi ba a ce sa'ayinsa yayi, ko ya aikin haji bai sa'ayi ba a ce aikin hajjinsa yayi. Dole sai yayi sa'ayi sawa'un lokacin aikin haji ko umara, wajibi ne, rukuni ne. To amma a zahirin ayar fala junaha alaihi an yatawafa bihi ba, babu laifi yayi kai kawo a tsakanin cewa babu laifi, kila wani ya fahimci abin da ake nufi mustahabi. In ma ka yi wannan fahimtar yanzu ba za a zarge ka ba, domin a da can Urwa ibn Zubair dan gidan Asma'u bintu Abi Bakr Siddiq ya taɓa irin wannan fahimta. Ya zo wajen Ummu na Aisha ya ce ni fa ina ganin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba wajibi ba ne cikin wajibi aikin. Aka ce saboda ya ce Allah ce wa faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wanda ya je aikin hajji babu laifi yayi, ma'ana babu laifi kuma yi me yaki shi sai fahimci lafazin a haka. Sai Aisha ta ce da shi inda haka lafazin Allah yake nufi da cewa zai yi fala junaha alaihi Allah ya tsawafa bihi, sai a ƙara la inda yadda ka fahimta haka Allah yake nufi. Tace da haka za a yi. Tace amma abin da yasa aka ce fala junaha, aka ce babu laifi mutum yayi, ba wai ana nufin babu laifi ya bari ba ne, a'a abin da yasa aka kawo kalmar babu laifi saboda mutanen Madina a lokacin jahiliya kanu yuhilluna limana, sun kasance in sun zo ihramin aikin hajji da umara a maimakon sai labbaika Allahumma sai labbaika mana, su gunki da cikin gumaka, sai ce mun ansa maka ya kai manatu. Wa kana manatu hazwa Qudayd, wato gunkin manatu kuma a lokacin yana girke dab da dutsen Qudayd wanda yake a kusa da shi ne Safa da Marwa suke. Wa kanu yataharrajuna an yatufu bayna Safa wal Marwa. To bayan an shiga musulunci an riga an rushe bautar gumaka, sai da yawa kuma daga cikin musulmai da suka san cewa da an kawo gunki an ajiye a jikin dutsen Safa da Marwa, ko mutane suna zuwa su shafi wannan gunkin don neman tabarruki. To yanzu kuma duk da ba gunkin sai suke jin kyamar yin abu, suna ganin kamar sa'ayi da ake yanzu yayi kama da na jahiliya. Sai Allah ce babu laifi ku ci gaba da yi, ba ku da zunubi dan kun yi yanzu. To kaga inda fala junaha din ta zo kenan. Wa man tatawwa khairan Fa inna Allah shakirun alim. Sai Allah ce
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji wal huda da kuma shari'a, min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan ku mun bayyana shi a cikin littafi ga domin mutane, mun bayyana abin domin mutane fil kitabi cikin littafi, ulaika yal'anuhum Allah, irin waɗannan Ubangiji ta'ala yana la'anta su. Abin da yake nufi da allanu shine at-tardu wal ibadu an rahmatillahi ta'ala, a kori mutum a nesan tashi daga rahmar Ubangiji. Don masu koyi abin da Allah ya saukar na hujja cikin littafin sa don cimma wata manufa ta ta duniya, don kada wani girma da suke da shi ya kubuce musu, sai su koye wannan gaskiya da suka sani, ula'ika yal'anuhum Allah, Ubangiji ta'ala yana la'anta su. Wa ula'ika humul la'i wa yal'anuhumul la'inun, kuma dukkan masu la'anta suna la'anta su. Abu Huraira kamar da hadisi ta cikin Bukhari ya ce wallahi ba dan waɗannan ayoyi guda biyu ba, wannan da ta gabanta illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu, ba dan su ba duk hadisan da kuka ji ina faɗa daga bakin manzo Allah da kuɗi ba zan faɗa ba. Yace amma ina jin tsoron duk hadisin da na sani in ban faɗa ba to kar in sai ƙarƙashin wannan ayar cewa na koyi wani abu da na sani cikin ilimi. Ɗaya daga cikin sahabbai Abu Dharr ke cewa inda za a zo a ɗauki wuka a ɗora akan makogwaro na, na tuno ga wata kalma ɗaya da na haddace daga wajen manzon Allah ban taɓa faɗa ba, ya ce sai na riga mai yanka faɗan wannan kalmar kafin ya yanke makogoron na yi maza na faɗe ta. Don saboda yadda suke ɗaukan bayar da ilimi suna jin wajibi ne akan idan ka haddace wani abu da ya shafi imani, imani baya gyaruwa sai da shi, aqida ba ta yin kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi ibada, ibada ba ta gyaruwa ta yi kyau sai da shi. Ka haddace wani abu da ya shafi mu'amala, tsarin rayuwar jama'a, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki, ya shafi mai kuɗi, ya shafi marashi, ya shafi na kusa, ya shafi na nesa, dole sai ka faɗa. Abinda ake so lokacin da zaka faɗa ka kyautata lafazi wajen faɗa. Lokacin da kake faɗa ka kyautata lafazi, kar ka yi kaushin harshe. So ake yi ka isar da bayananka, hujja ta taimaka a karɓe su. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Ta yadda duk wanda zai halaka ya kafirce wa maganar da ka zo da ita, zai tabbatar baka gajiya wajen bashi hujja ba. A'a, shine kawai ya ga dama ya kafirce, amma ba dan ka gajiya wajen kawo dalili da hujja mai gamsarwa ba. Duk wanda zai yadda ya zanto ya yadda ne dan hujja, ba tsorata su kai ba, ba firgita su kai ba, ba cin mutuncin su kai ba. Wannan shine nauyin da ake buƙata kan kowane malami. In ko mutum ya ɓoye bai faɗa ba dan jin tsoron wane, dan gudun wane, dan kar abin da nake samu a wurin wane in rasa, dan kar in rasa kujerar haji, dan kar in rasa umara, dan kar a zo a daina bani zakka mai kauri, ko dan kar kaza, ko dan kar kaza, ko dan mabiya na kasu gudu. Da akwai lokacin da mutum zai zanto tsakanin shi da mabiya, a madadin mabiya sai masa hidima, sai yake musu hidima. Ta yaya kake wa mabiya hidima baka sani ba? Ga wata gaskiya ta saba abin da mabiyanka suka saba ji daga wurinka. Ka faɗe ta su dare, ka ƙi faɗa su zauna. To sai mutum ya ƙi faɗa zai ya tsare su don kar su gudu, don kar su baje. To wannan shine ha'inci. A nan gurin sai ke saurara wa mutum wani abu. Da yawa wallahi daga cikin duk malamai da zaka ji suna raddi, suna kaza, suna kaza, wallahi tallahi sun fi mutunan abin da muke faɗa gaskiya ne. Amma abin da yake faruwa shine in sun faɗa ya za su yi wa mabiyansu. Yau shekara 20 ko 30 suna ce musu kaza, suna ce musu kaza, suna ce musu kaza, sai yanzu ka samu kansu a cikin tsaka mai wuya. An riga duk abin da aka kadan da ne ba a faɗa, yanzu kuma duk mutane, duk malamai na sunna suna ta faɗa. To yanzu su ce abin ba haka ba ne, ba su da hujjar da za su hana mutane fahimtar gaskiya. Su ce haka ne za a ce su wani sun riga su faɗa.
To gudun kar a ce su wani sun riga su faɗa, har gara su bijirewa abin su ce ba haka ba ne, duk abin da zai faru ya faru. Akwai daga cikin su wanda zai ce da kunyar duniya gara kunyar lahira. Wallahi mun ga irin wannan da idan mu, mun ji su da kunnen mu. Yace da dai ya kunyata a duniya gara ya kunyata a kiyama. Saboda haka zai yi inkarin gaskiya bayan ya san gaskiya ba wai dan ya jahilce ta ba. In ka buɗe baki kafin ka karasa ya san me za ka faɗa. Da ya ji ka gina jumlar farko, kalma ta farko cikin kowane sentence, ya san ta biyun da ta uku mai kike za ta faɗa dan ya taɓa karantawa. Amma rikicin shine laifin ka kai ka karanta ka faɗa, shi ya karanta ya kwanta akai bai faɗa ba, yana cin albarkacin makaranta. To wannan shine illar. Kuma inda mutum zai gane bai yi kansa gata ba. Ka faɗi gaskiya don abin da za su ja maka da jawo ne. In ka faɗi mutu ka faɗi gaskiya mutane suka ji haushi suka baje, in gaskiya da gaskiya ce kuma za su dawo. Rana ta farko da na fara yin magana akan bin yan bid'a sallah a nan masallacin, ban manta ba a cikin ƙwaƙwalwa ta yana cikin memory dina. A rannan an yi cikar da ba taɓa yin ta ba nan masallacin, ba da azumi ba ne ba. Irin zuwan da nake na wajen azumi da na yi wannan wata gari da za a yi rabin masallaci ne suka. Ma'ana inda ina son mutane sai sun dawo da sai zo ce jama'a yadda na je ɗin nan kuskure ne, wanda ba su zo ba sai a kai musu kafin din cewa ai mal sai yawwa mu ban san za a gyara ba, sai su dawo ba, to ba ruwan su su tafi. Da suka tafi tun da dan Allah suka tafi, ni kuma na tsaya a tsakanina da Allah, dan Allah na tsaya ba dan in saba wani ko dan in ci mutuncin wani ba. Yanzu da yawa cikin wanda da suka yi inkari da ni kan wannan ba su dawo su ma sun leka sun ga abin da na leka ba gani. To sai ne kuma. Amma lokacin idan wani bai leka ba sai ya rigima da kai. So yake dole kai malami ka ajiye ilimin ka tunda shi muridin ka ne yayi imani da kai. To sai kenan sai ka bi masa yadda yake so. Malam ai wa'azi akan kaza, ai kada ai kaza, kada ai kaza, ai malam bai dace kai kaza ba, ai kaza haka kai. Sai ka kai ka sabaro ka. Wallahi lokacin da suka kai kabari su yi kwana daga kai sai mala'ika ba ɗaya daga cikin su a wajen. Daga kai sai mala'ika. Da haka sai ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Da haka manzo Allah ce dukkan wanda ya koye wani ilimi ga mutane bayan ya sani, uljima yawmal qiyamati bil jami min nar. Ranar tashin kiyama lizzami na wuta za a yi masa. A sakamakon koyi ilimi. Da haka ya ƴan uwa mu tsaya mu faɗi gaskiya duk inda za su jawo mana su jawo mana. Laifin mu wajen faɗan gaskiya mu ce za mu faɗi gaskiya da zagi ko da cin mutunci. In mun yi wannan kuskure ne. Laifin mu wajen faɗan gaskiya ga mun san abin gaskiya ne amma ba mu san dalilin da ke ƙarfafa ta ba. Sai mu zo mu faɗa da molan baka to sai ta ƙi yin daɗi yadda za a karɓa. Amma in dai mun haddace nassoshi na shari'a Qur'ani da hadisi da suke taimakon gaskiya sai mu faɗa mu kyautata lafazi shikenan. Wanda ya karɓa shikenan, wanda bai karɓa ba bayan shekara ɗaya shekara biyu kai daga baya zai fahimta. Bayan shekara uku bayan ya gama zagin ka daga baya sai fahimta akan gaskiya kake. In dai don Allah yake zai dawo kan gaskiya. Ko ba sharadi ba ne sai ya ji daga wurinka, in ya kiji daga wajen ka faɗa wane ya faɗa wancan ba ya faɗa, kana kuɗin da cewa dole sai ni zan yi magana, sai wancan sai wani zai magana, sai dan gidan wani zai magana. Duk wanda ya karanto Qur'ani da hadisi a bashi dama ya faɗa. Ba a san ba wanda Allah zai sanya albarka a karɓa. Amma idan mutane suka ce dole sai yan gidansu, sai malamin, sai almajirin ka ne zai faɗa, sai muridin ka ne zai faɗa, sai dan gidanka ne zai faɗa, sai ɗanka zai kaza, sai ɗanka zai kaza, kun kuɗin da ne addini. Inda haka ne da halifofi guda huɗu cikin su waye da na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba ɗansa ko guda ɗaya. Da sai Allah ya kaddara wa Ibrahim tsawon rayuwa don ya gaji manzon Allah. Amma ba gado bace ba, ilimi ne wanda ya koya sai ya dace. Sawa'un ko gidansu ba gaji ilimi ba. Allah gane da mu. Illa alladhina tabu wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba suka inganta aikinsu, suka gyara barnar da suka yi a baya, wa bayyana suka bayyana abin da da sun koyi. Fa ulaika atubu alaihim. To irin waɗannan tabbas zan karɓi tuban su inji Allah. Wa ana tawwabur rahim, Allah ya ce ni ne at-tawwab mai yawan karɓar tuba, ar-rahim kuma mai jin kai. Abin da muka faɗa nan daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Jibi idan Allah gobe da a tsari za a yi lakta a